Bala sadda udwanan warar da balala. Shehu sai da ya zagaye Afirka, ya je Asia, ya je Europe, kai sai da ya ɗauki addini shehu ya kai inda babu wani malamin da ya taɓa kaiwa. Har wajen Fafaroma sai da ya kai. To duk yawon nan da ya yi, ka taɓa jin ya faɗi baƙan magana?
Babu.
Ka taɓa jin an kashe ɗan kaza?
Babu.
Me ya kawo haka? Saboda sun hau kujeran manzan Allah, sun yi aiki kamar yadda manzan Allah ya yi.
sallallahu
Shi yasa aka yi haka. Shehu Fafaroma ya mashi tambaya fa Fafaroma ya ce mashi a cikin matan annabin ko ce ake cewa ta yi zina. Kaga zagi ne fa ya mashi. Amma Shehu bace ƙarya ake ba. Saboda iya magana. Saboda shi Shehu Ibrahim shehu ne izarabba. Shehun izarabba ya kuna ka Ahmadin. Wa iza ta kallama kana misal asma'i. Idan shehu ya reni mutum, in ka ganshi zaka ce manzon Allah ne ya reni shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kuma yayi magana zaka ce malam asma'i ne saboda iya magana. Shi yasa da aka tambaye shi a cikin matan annabin ko wace ce ake zargi da zina, sai ya ce ai matan guda biyu ne ake zargi. Bai ce a ƙarya bane, bai ce kuma ya ce a matan guda biyu ne. Ɗaya ba ta taɓa yin aure ba amma ta haihu. Ɗaya kuma ta yi aure ba ta haihu ba. Amma duk an zarge su da zina, wace ce ta yi zina kenan?
Allah ya ƙara lafiya.
A wace ce a mazina ce?
Wanda ba ta yi aure ba.
Ta haihu. Ita kuma wannan koda ta haihu ta yi zina kenan tun tana da miji.
A'a. Na'am, wato ya mayar masa shi inda yake da tunanin abun da yake da.
Ba sun ce ma ya kuta Haruna ma kana abuki umran wa ma kana ummuki bagiya fa asharat ilaihim qalu kaifa nukallimu man kana fi ma'ad sabiyan qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa birran bi walidati wa lam yaj'alni jabbara shaqiyya. Kaga masu amsa cikin hikima. To irin wannan tarbiyya ita ce muka yi wa duk malamanmu waɗanda za su yi tafsiri.
Allah ya saka da alkhairi. To
Mun gaya musu duk wanda zai yi tafsiri ya san shi magadin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ya faɗi alheri. Ya faɗi.